Fuskarsa ba ta ƙara baki ba har abada. Wa zada fi hadisi Anas, ya ƙara kuma cikin hadisin nan na Sayyidina Anas, wa man lam yashrab minhu, wanda kuma bai sha daga tafkin Alkausara ba, lam yarwa abadan, shi kuma ba zai ƙoshi ba. Shi kuma in kuma ka sha, ba za ka ƙara kishirwa ba. Wa fi hadisi Saubana inda Tirmidhi wa sahahul Hakim, aksarun nasi alaihi wurudan, mafi yawan mutanen da za su je wannan tafki, fuqara'ul muhajirin, su ne fuqara'u almajiran manzan Allah waɗanda suke na Madina, na Maka. Qala al-Qurtubi fi tazkirati, al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin at-Tazkira, zahaba sahibul quti wa ghayruhu, ma'abucin wannan littafi Qutul Qulubi ne amma a zatona, da waninsa, ila annal hauda, izuwa cewa shi tafkin Alkausara ya kunu ba'da sirat, za a gan shi ne bayan an tsallaka sirati. Shi yasa akwai ayyuka da yawa, akwai abubuwa da yawa, mutum ya dinga roƙon Allah rahama Allah da falalarsa ta lulluɓe shi a nan duniya da kuma gobe alkiyama. To kaga tafkin ma fa ba za a gan shi ba sai an tsallake siraɗi. Yanzu siraɗi in ba da ƙarfin Allah ba, waye zai iya hawa siraɗi? Eh, su gurare ne masu ban tsoro. Ita wutan mai ban tsoro ce, wucewa kanta ma mai ban tsoro ne, kaji ba? To sai in mutum ya tsallake siraɗi, ai ya gama ko? Ya gama. Ai mun faɗa hadisin nan na wanda shine ƙarshen tsallake siraɗi ko? Wanda yake a cikin Muslim ko? Allah ya ce wanda shine ƙarshen tsallake siraɗi zai tsallake shi bayan wahala matsananciya. Idan ya taho yana kan siraɗin nan, zai dinga fama da wahalhalu, in ya zurma zai fada, zai riƙe, bayan wahala isa ke dawowa. Da ƙasa bala'i ne, ƙasa jahannama ce. Sa ka ce da Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan an ce kan wannan gada ne ta jahannama. Ganin fa wuta bala'i ne. Ka roƙi Allah kar ma in nuna maka jahannama, ganin ta ma tashin hankali ne. Ɗan adam in ya ga jahannama ya halaka yanzu yanzu. Saboda haka za a tsallake siraɗi. Siraɗin nan fa ba ƙaramin aiki ba ne. To kuma ga baki ɗayan wannan harka, ƙarfin imanin bawa da ƙarfin jawuwarsa zuwa lamarin annabi shi zai ba shi babbar damar tsallakewa. Zai ba shi dama, shi zai ba shi dama. Mutum ya je yana mai ban girma ga janibin manzan Allah. Domin dai ga sahabi kaji yana tambayarsa, me ya jame ka? Yace ganin labarin ayoyin wuta ne ya gigita, ayoyin alkiyama da firgicin alkiyama. Eh? Tunda dai kaji Ubangiji yana cewa yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Wannan ranar duk mai shayarwa ce ta manta da ɗan da take shayarwar. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha, duk mai ciki a ran nan ta haife cikin nan.
Wataran nasa sukara, za ka ga mutane suna maye, wa ma hum bi sukara, ba kuma yin ba wani abu suka sha suke mayen ba. Tsananin jarrabawar Allah ce kur. To fagen alkiyama, tunda dai ka san akwai makangara, akwai wanda suna ganin fa ba za a yi alkiyama ba, ko? To in dai ka ce ba za a yi alkiyama ba, to bai kamata ma ita kanta rayuwar duka yadda da ita ba. Sai dai ran da in kuna so a yadda ba za a yi kiyama ba, to sai dai ku kawo yadda za a yi a ci gaban da kuka kawo duniya a daina mutuwa gaba ɗaya. Na farko kenan. Sannan na biyu, a daina tsufa. Ya zama a samu wata hanya da kana girma samartaka tana ƙara dawowa, kuma sannan abadan ba za ka mutu ba. To in dai ku ka san akwai ƙarfin da ya fi ƙarfinka sai ya ka mutu, to in ka ce ma ba za a yi kiyama ba, to ka yi ƙarya. Ko? Ka yi ƙarya. To san da'awoyi suna da yawa wanda suna ganin kiyaman nan duk tatsuniya ce. To ba tatsuniya ba ce, wallahi kiyama gaskiya ce. Manzan Allah ya yi gaskiya. Da baka san akwai ka ba, ba ma kai baka san akwai ka ba, da can babu kai, babu wani mashhadi da za a ce akwai ka, babu. Awala yazkuru al-insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Mu muka yi ka, yaushe ma ka gane akwai ka? Ba sai da ka baya can ba, wasu ma sun riga ka gane akwai ka kai kanka din, ko ba ka ba? Yanzu duk wacce ta je sunanka ba ta fi ka sanin labarin kanka ba? Eh, wa'anda ka taso a gabansu ba su suka san lamari kafin ka sani ba? To kafin ka zo me ake yi? To saboda haka wanda ya baka daman nan, wanda ika ya ce da kai zai karɓi ranka, to yana karɓa ko baya karɓar? Ba yana karɓa ba? Yawwa. Kuma karɓar ba ta gwaninta yake yi ba. Inda ba shi yake karɓa ba, ai akwai irin iyakalolin waɗanda za su mutu, ko ba haka ba? To amma da yake shi yake karɓa, wanda yake hayyan wa afiyan ya a janye shi na kan gadon sarauta, na kan gadon rayuwa, na kan gadon asibiti, an fidda rai ma da shi, Allah ya ce kai ta rayuwa a haka, ko ba haka ba? Sai ranar da za a karɓi mutum, saboda aikinsa akwai ban tsoro, aikinsa akwai ban tsoro. In aka ce wane ya rasu, ya kaje mutum ya ce ko dai wani, ko ce ba shi ɗin aka kira ba, mai lafiyar aka kirawo, shi sai ya tafi yanzu. Ajaibu iri-iri an nuna su. Akwai ɗan uwa da yake faɗa mun, suna tafiya malam da daddare motarsu ta accident, ta faɗi saman motar iyaye, wasu aka kwatsa-kwatsa da su. A cikin wannan rudanin akwai wacce da aka tashe ta tana bacci, ita bata san me aka yi ba. Ki tashi, ga waɗansu duk an raba su biyu, ga wani kuma shi ba a ce ma iga bala'in ba, tana ta baccinta. Ayoyin Allah mala, Allahu akbar. Ita ba a ce ta gamu da wannan abun ba. To kai da ganin wannan rayuwa, ai ka san akwai mai sarrafa ta. Eh, Idan babu mai sarrafa ta, me yasa baka yi kuɗi ba? Ko haka ka fi son kullum kai ta talauci ba ko sisi? Eh, aka ga ba haka kake so ba. Amma akwai mahalicin da ishata wannan hanya, ya ce ya bawa wasu, ya hana wasu. Kai wanda aka bawa kawai gani kake abin yana tafiya. Wanda ba a baka ba, wallahi kai ma haka kake kallo, kuma baka da yadda za ka yi. Idan an ja layi can gaba, an ce daga nan kuma shiga cikin dukiya, sai ka zama, sai ka shiga. To yasa amfanin addu'a yake, addu'a take da amfani. Wanda duk baya addu'a ba shi da wani tasiri a duniya. To haka dai gashi nan. To tun da ka san haka kuma, to akwai ranar kiyama kuma, ko ran da za a tashi, ko ran da za a tashi tabbas. Za'amal lazina kafaru allan yubasu. Kafirai riyawa ma suke cewa ma ba za ta shi alkiyama ba. Allah ya ce kul bala, ka gaya musu, wa rabbi la tub'asunna, ka ce ka rantse da Allah za a tashi. Summa latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba kowa labarin aikin da ya yi. Allah ya ce ka gaya musu, wa zalika ala Allah yasir. Hakan fa ba wahala ne da shi ba ma. Eh, mala, Allah ba ya fi ƙarfin bayi ba. Yanzu idan misali list aka zo aka ce za a zo a yi bincike, a iya ilimin ɗan adam da yadda kaifin basirar ɗan adam take, idan za a bi layi kowa a yi masa bincike daga farkon rayuwarsa zuwa ƙarshe, ba muna ana yin wani abu a gwamnati wai shi sikirinin ba? Eh, to ya kake ganin za a yi sikirinin ɗin nan? Tashin hankalin na wasa ne? Eh, hankali sai kaga ya tashi. To wannan ai ba sunansa ma sikirinin ba ko? Shi wannan a cikin takaddan aikinka ne za a ce kawo takarda da kaza da kaza, a ɗan dudduba a tabbatar kai ba ma'aikacin ƙarya ba ne ko? To shi wannan ba a haka za a yi ba. Duk motsinka sai an ƙirga shi daga ran da rayuwarka zuwa mutuwa. Duk ruwan da ka sha sai an lissafa shi, duk kuɗin da ka kashe sai an lissafa su, duk abin da kai sai an lissafa. Tunda shugaba ya ce da suka sha ruwa sai ya ce wannan ruwan ma da muka sha muka ji daɗinsa sai an tambaye mu ya aka yi muka same shi. To shi kuma sannan kowa sai an masa wannan hisabu. Eh, ai ta kiran bayi. To a ganin ka kwana nawa za a yi ana yin wannan? Eh, to ai ma a ce misali iya mutanen Kano, in kai dan adam ne aka yi ma list ɗinsu daga shekara 300 zuwa yanzu, ka kira sunansu, sunayen kawai za ka karanta, yaushe kake gani za ka gama? Ya ga gani abin ya fi ƙarfin kai yadda kake suranta za a yi shi, ya fi ƙarfin tunanin mutum, ya fi ƙarfin yadda ɗan adam yake surantawa. Tunda akwai abubuwan da Allah ya halice su, ɗan adam bai san yaya asirin ƙasa yake ba ciki. Yanzu alal misali, Allah ya nuna ayoyinsa, yanzu jini, jini, ɗan adam yana da ikon ya jini? Babu, ba a yin jini. An haƙura sai wanda i jini shi yake yin jini. Ya Allah, jinin ɗan adam sai dai a zuƙi na wani a saka wani, ba a yin sa, ba a iyawa. Ko kofi ɗaya har yau ba taɓa yi ba. To kaga ashe Allah yana sa wa ɗan adam iyakoki, yana sa masa gate gate, yana sa wa ɗan adam road block da ba ka yi tsallakuwa nan ba.
To da ka da yawa yanzu kafiran duniya inda suke hallakar da mutane suna dusashe musu cewa za ta sha alkiyama, ko kuma tsananin saɓan Allah da mutane suke yi har yana sawa suna ganin wannan rana babu ita, akwai ta tana nan. In dai har ka yadda za ka mutu, to kiyama tana nan, kiyama za a yi ta. Kwarai. Wa an Anasin, ina ne gurin ne? Wa qala al-Qurtubi wa fi hadisin wa fi hadisi Abi Zarr mimma rawahu Muslim anna al-hawda yashkhubu fihi mizabani min al-janna. Cewa wannan tafkin na manzo Allah akwai waɗansu indararo guda biyu suna kwararowa cikin wannan tafki. Mizabani kenan, suna kwararowa min aljannati, daga aljanna. Wa an Anasin, an karɓo daga Sayyidina Anas, ƙala, Sayyidina Anas ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an yashfa'a li, icece ni, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Haka kurin ya zo, shine ayat karatun da na faɗa ɗazu. Yazo gurin annabi ce da manzo Allah, ina so ka cece ni ranar alkiyama, firgicin alkiyama ina da yawa, tunda dai ga abin da Allah ya faɗa. Ka ji fa Allah ya ce yawma yafirrul mar'u min akihi, rana ce da mutum yana kallon ɗan uwansa zai gudu ya bashi, wa ummihi, haba mala, yana ganin babarsa zai batta ya tafi, wa abihi, zai bar babansa, wa sahibatihi wa banihi. Saboda me? Ya ce li kulli imri'in minhum, domin kowanne mutum daga cikinsu yau izin, a wannan rana, sha'anun yuguni, akwai lamarin da ya wadatar da shi, ba sai ya saurari ɗan uwansa ko babansa ba. Ana kiyama mala, ita kuma Allah ya maimaita ta, ya maimaita ta. Wannan rana ka je da abin da ya kamata. Ranar alkiyama ka tafi da babban guzuri, ka je da aikin kirki, ka tafi da ƙaunar manzon Allah ta haƙiƙa, ba ta da'awa ba, kuma kar ka saba wa shugaba. To sai ya ce da manzon Allah, ina so ka cece ni a ranar alkiyama. Faƙala, sai shugaba ya ce, ana fa'ilun insha Allah, da yadda Allah zan cece ka. Kaji ba. Ƙultu, sai Sayyidina Anas sai ce, fa aina atlubuka? To ran nan fa akwai taro da yawa, a ina zan ganka? Eh, yanzu ban da annabi a gaya wani dan adam haka? Eh, ka san ma ya gurin zai kasance? Ƙala, sai manzan Allah ya ce, awwalu ma tadlubuni ala sirat, inda zaka samu farko ka zo inda siradi yake. Qultu, sai na ce, fa in lam alqaka ala siradi, to in na je gun siradi ban ganka ba fa ya Rasulullah. Ƙala, sai ce, fadlubni inda mizan, to ka jiraye ni ko ka neme ni nan ga ma'auni. Wajen ma'auni ma wajen ban tsoro ne malam, inda ake auna aikin bayi, awon aiki fa malam.
Qala fadlubni inda al-hawdi, ya ce idan baka saman a gurin ma'auni ba, to ka same ni inda al-hawdi, a tafkin alkausara. Fa inni la uqdiu hadhihi salasata, ba zan tsallake waɗannan gurare guda uku ba. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. Qala al-Qurtubi fil Mufhimi: mimma yajibu ala al-mukallafi, yana ga abin da ya zama wajibi akan baligi, an yi alamahu, ya sani, wa yusaddiqa bihi, ya gazgata da shi, annahu ta'ala, cewa Ubangiji madaukakin sarki, kar khassa nabiyana sayyidina Muhammadan, ya keɓanci shugaban mu Annabi Muhammadu, bil hauzi, da tafkin alkausara, almusarrahi bismihi, wanda aka bayyana da sunansa, wa sifatihi, da siffarsa, wa sharabihi, da yadda ruwan shan yake, fil ahadisi sahiha, a cikin ingantattun hadisai, a shahirati, waɗanda suke masu shuhura, allati yahsul bi majmu'i hal ilmul qat'i, wanda an tattara su hadisan sun koma kuma an samu al ilmul qat'i, ilimin yanke, an tashi daga maganar zato an koma kuma yaqini. Izrawa zalika anhu sallallahu alaihi wasallam min as-salasati min as-sahabati nayifun ala salasin, ala salasina, wajen mutum 30 da wani abu sarwato hadisin tafkin manzon Allah fi sahihaini, a cikin ingantattun hadisai, ma yazidu alal 20, abin da ya kai wajen hadisi 20. Wa fi gairihima baqiyatu zalika, a cikin waɗansunsu sauran kuma 30 ɗin da aka faɗa, kama sahha naqluhu, kamar yadda cirato wannan hadisi ya inganta, wa ishtaharat ruwatuhu, marwaita hadisan suka yi shuhura, sun marwahu an sahabati almazkurina min at-tabi'ina amsaluhum. Sannan sai kuma daga sahabbai waɗanda aka ambata, to kwatankwacinsu daga tabi'ai su kuma suka ruwaito wannan, wa min ba'dihim ad'afu ad'afihim, daga bayan su kuma ninke-ninken su, wahalin majarra, har dai kawowa yanzu maganar da ake ta kaiwa da komowa a cikinta. Wani tama'a ala isbatihi as-salafu, sannan mazaje na ƙwarai magabata sun ijtima'i akan wato tabbatar da wannan hadisi, wa ahlus sunnati min al-khalaf, da kuma waɗanda suka biyo tafarkin ahlus sunna daga majinkirta waɗanda suka zo daga baya. Wa fi riwayati Muslimin, ya zo a cikin riwayar Muslim, anna hadisa min hadisi Abi Hurairata, daga hadisin Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce taridu alayya ummati, taridu alayya ummati alhawda, al'umma ta. To wannan hadisin na Muslim za mu tsaya, sai gobe za mu yi shi, lokaci ya shiga. Muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ba mu albarka Annabi, Allah kuma ya ba mu imani, Allah ƙara mana ƙaunarsa, Allah kuma ya taimake mu. Wannan azumi da muke ciki, Allah ya karɓa, Allah ya gafarta laifukanmu, Allah ya gafarta zunubanmu, ya ji kan magabatanmu, ya sa sa cikin aljanna, mu ma ya ba mu aljanna, ya ba mu ikon ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga manzon Allah. Kul huwallahu kafa uku uku.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وأهلكنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. شروا علي أشكال الدعاء.
Imani.
آمين.
Inda aka roƙa Allah ya amsa.
آمين.
Allah ya tsare mu.
آمين.
Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye imanin mu.
آمين.
Ya tsare mu, ya tsare mutuncin mu.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأنصاره وأزواجه ومحبيه وأمته والعلماء والأجمعين يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.